E to, abin da zan faɗa tun daga farko kafin in bayani akan inganci ko rashin ta na taro da su ADC suka yi bayan aka ba da wannan oda na kotu ɗin. Wato abin da nake so in faɗa shine akwai sakaci kaɗan a gefen kotuna dai na Najeriya, domin yawanci sukan ba da wayannan oda ɗin idan in za su yi taron su, amma idan suka yi wannan, ko da yake doka bai yadda kotu ya cika sa baki sosai akan harkoki na cikin gida na jam'iyyu ba, amma idan muddin kotu ta ga cewa akwai dalilin da yasa zai dakatar da wannan, za ta dakatar da wannan taron, idan ta ba da wannan oda, to duk abin da wannan jam'iyyar ta yi a bayan ba da wannan doka ɗin nan ta zama haramun, haramtacce ne ga doka. Idan aka ba da wannan oda ɗin, abin da ake buƙata shine yawanci ana ba da ex parte order a dakata yau na wucin gadi. Kaga so idan kotu ta ba da wannan oda ɗin nan cewa kada a yi, to duk wani jam'iyyar ta ci gaba ta aikata wannan abin da kotu ta ce a dakata, to lalle zai kasance abin da ta aikata ɗin nan, idan aka yi pushing aka ci gaba da lalle neman cewa ba daidai ba ne, to za a kotun sama za ta iya ta dakatar da wannan aikin kuma ya nuna cewa haramtacciya ce. Sa'an nan kuma duk wani abin da ya fito daga wannan taron, ko zaɓen shugabanni ne ko a'a siyasa aka zo aka yi, to ɗayan jam'iyya da in har suka yi nasara, ɗayan jam'iyya da bata yi nasara ba za ta iya zuwa ta nuna cewa ma wa'annan shugabannin jam'iyyan ma sun fito ne a ta haramtaccen hanya, saboda haka wannan zaɓen ma da aka yi wannan jam'iyyar ta samu nasara ma ita ma za ta iya ta shafe ta. To in aka ba da wannan odar wucin gadi, ana buƙatar jam'iyya sai ta tsaya, sai ta je kotu ta nemi kotu ta cire wannan ko ta sauka daga wannan matsayin nata na wannan oda ɗin kafin ta aikata wani aiki.
So yanzu kenan haka na nufin taron da suka yi jiya kaman sun yi riga malam masallaci kenan, kuma hakan zai iya shafan su a gaba kan fito da 'yan takara.
Eh, ƙwarai kuwa, sai dai kawai idan in haka in babu wata ɓangare na wannan fatin ko kuma a'a ɗayan fati da ƙila za a zo daga baya a ƙara da ita, in ba su tashi sun nemi cewa kotu ta yi hukunci akan cewa abin da suka yi nan ba daidai ba. In ba a samu wannan ba, kotu ba ta ɗauka cewa duk abin da mutum bai nema kotu ba ta bata. Amma idan muddin aka samu wasu suka tashi suka ce to lalle wannan abin da ita wannan jam'iyyar ta aiwatar bayan kotu da ya dakatar da su na wucin gadi, to lalle kotu sama in ta duba lalle akwai valid court order, wato ingantacciyar wato doka da kotu ta kafa musu hani da suka musu daidai a ƙasa, in ta tabbatar da wannan to za ta iya rusa duk abin da suka yi a wannan taron.
To yanzu a ƙarshe dai akwai wani shawaran da za ka iya ba su da za ka iya cewar lokaci bai ƙure ba da za a yi a gyara wannan kuskure da ake ganin an yi a da shari'a?
Eh, shawarar da zan bayar shine shugabanni na ADC ko kuma mutane da suke kamar 'yan siyasan cikin za su iya su gyara wannan. Su ɗauki abin da suka aikata na baya ɗin nan ba daidai ba ne. Sai kuma su sake organizing kuma idan in har suka samu kotu ta sauka daga wannan oda ɗin na wucin gadi, sai sun samu sai su sake. Idan kuma kotu da kanta wani lokaci in ta ba da wannan na wucin gadin, akan ba da shi wani lokaci, ya danganta ga doka da kotu take amfani da shi kuma wace kotu ne aka je gabanta. Wasu sukan ba da kwana 7, wasu ana ba da wannan dokan na wucin gadi na kwana 14, daga nan sun sauka daga wannan.